Gida da dangina, abokai su suka ja ni sun nuna min muguwar ƙauna. Ban san mene hayaki ba ko kuma ƙwaya dokuna jina. Abokai su suka ja ni har na cewa iyayena. An sani sukul na zuwa sanadi na abokai ne, ko da aiki aka kai ni ba na iyawa saboda su ne. Yawo a gari da shaye-shaye shi ne muka sa gaba ne. Ashe da azal aka yi na mama da abba ku yafe mini. Wata rana ne cikin dare mun fita ne domin mu zaga, da ni da abokaina muna tafiya a cikin maye. Dama a cikin su ni na sa manyan kaya dogaye, suka ban ajiyar makamai har da kayan shaye-shaye. Ban ankara ba tuni sai na ji na hannu na 'yan sanda, ga abokai sun tsere ni kuma dai sai na saranda. Ga babu waya a gona bare in kira gida na shaida, ga abokai sun tsere ni kuma har an sani mota. Ni tunani na ina za a kai mu shine ban sani ba, nisar mu police station 'yan sanda suka hau duba ni. Kayan laifi ne jikina ai sun wuce ma a irga, aka ɗauke ni aka sa ni sel a cikin babu kowa. Nai kuka nai kururuwa amma babu mai duba ni, ga ba haske ciki ga duhu ga sauro ba kaɗan ba. Wanka sallah da ba yado a ciki na yau ku duba. Kwana 4 ne cikin salba wani wanda ya zo gare ni. A cikin na biyar sai ga mahaifana sun zo gare ni, aka buɗe ni na rame duga jiki da rauni. Mama na ta yi ta kuka saboda halin da ta zo ta ganni. Na ce mata dan Allah mama da abba ku yafe mini. Ni dai na yau ladama laifin da na ku yafe mini. Mijircewa iyaye na lura babbar masifa ne. Biyewa abokanai na banza na duba babu riba. Ya Allah rabbana ka raba mu da sharrin shaidani.